Gwamnatin APC ta gaza samar da shugabanci na gari da ake buƙata domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Mataimakin shugaban matasan jam'iyyar PDP na ƙasa, Timothy Osadolo, ya bayyana cewa kalaman Buhari sun nuna zargi ne ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kai tsaye. Osadolo ya yi kira ga al'ummar Najeriya su tashi tsaye domin ceto ƙasar daga fadawa cikin matsaloli masu yawa. Ya ƙara cewa halin yanzu Najeriya na buƙatar shugabannin da za su iya ceto ƙasar daga fadawa cikin halin kaka na kayi. Shugaban matasan jam'iyyar LP na ƙasa, Kennedy Ahanotu, ya ce bai kamata kalaman Buhari domin tun farko ya san ba zai iya ciyar da Najeriya gaba ba. Hamshakin mai kuɗin duniya, mamallakin Microsoft Bill Gates, ya bayyana sakin Melinda French a matsayin babban kuskure. Bill Gates ya ce Melinda ta taimaka masa ya samu cimma kalubalen nasarori, kuma ita ce ta riƙa kula da mafi yawan ayyukan gida. Rabuwar auren ta taɓa rayuwar Bill Gates sosai, amma ya ce yanzu yana samun farin ciki kuma suna haɗuwa da Melinda lokaci zuwa lokaci. A wata hira da ya wallafa a ranar Asabar 25 ga watan Janairu, tsohon shugaban Microsoft ɗin mai shekaru 69 ya bayyana burinsa na samun aure mai ɗorewa irin na iyayensa. Jaridar Times of London, wadda ta wallafa hirar kuma manyan kafofin watsa labarai suka wallafa, ciki har da jaridar Daily Mail, ta rawaito Bill Gates yana cewa ya yi ya sa Melinda ta zama mai nutsuwa fiye da mahaifiyarta, amma dukkan ya ce ya fi iyayensa ɗaukar lokaci tare da yara, amma Melinda ce ke gudanar da mafi yawan ayyukan gida, yana mai cewa sun rayu rayuwa mai daɗi sosai. Bill Gates ya yi imanin cewa akwai wani abin ban sha'awa a gudanar da rayuwar samartaka tare da mutum ɗaya, musamman idan ka samu rabo a tsakani. Lokacin da Melinda suka haɗu ya samu nasara sosai, inda ya ce a wannan lokaci bai shahara ba, amma babban nasarar ta same shi ne a lokacin da suke tare. Don haka ta kasance tare da shi a lokacin daɗi da wahala. Lokacin suka rabu ya shiga, ya ce lokacin da suka rabu ya shiga maiwacin hali. Tarwatsewar wani abun fashewa mai tsanani ya afku a wurin haƙar ma'adanai da ke Sabon Fegi na ƙaramar hukumar Mashegu. Rahotannin farko sun nuna fashewar na da alaƙa da rashin kyakkyawan sarrafa kayan fashewa da ake amfani da su wajen haƙar ma'adanai. Wannan fashewa ta yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu tare da raunata wasu da dama, kamar yadda mazauna garin Sabon Fegi suka shaida. Shaidu sun ce fashewar ta girgiza yankin saboda Fegi da kewaye, ciki har da Nibosa, inda jama'a suka tsere zuwa daji saboda tsoro. Sai dai rundunar 'yan sandan Neja ta fitar da wata sanarwar daban, inda ta ce fashewar ta auku ne sakamakon ajiyar nakiya. A cewar kakakin 'yan sandan SP Wasiu Abiodun, nakiyar da wani Yusha'u ya ajiye a gidansa don ayyukan haƙar ma'adinai ne ta fashe. Wata mata mai suna Fatima Sadauki ta mutu, yayin da mutane shida suka ji raunuka kuma suna karɓar magani asibitin Kanji. Fashewar ta lalata gidaje 12, kuma ana ci gaba da aikin ceto yayin da ake fargabar akwai wasu da suka makale a ƙarƙashin baraguzin gidajen. Rahotanni sun nuna cewa an ajiye nakiyar ne a wani gida kusa da wurin haƙar ma'adanai, inda wannan wuri ya lalace gaba ɗaya. Yushe, wanda ake zargin shi ne ya jawo fashewar nakiyar, ya tsere kuma ba a san inda yake ba. Amma 'yan sanda sun ce suna ci gaba da bincike. Sarkin yankin Muhammad Baiwa ya yi kira da a kwantar da hankali tare da daftar da masu ajiye nakiya a gidajensu. Ɗaliban makaranta biyu sun rasu sakamakon fashewar wani abu a makarantar Islamiyya da ke ƙaramar hukumar Buhari a Abuja. Wata majiya ta bayyana cewa ana zargin sabon ɗalibi ya kawo abin fashewar da ake tunani bom ne, wanda ya jikkata ɗalibai da dama. Ko da yake babu wata sanarwa daga 'yan sanda a hukumance, sai dai rahotannin sun nuna cewa jami'an tsaro sun isa makarantar kuma sun fara bincike kan lamarin. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya fara fidda tsammani game da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke jagorantar ƙasar nan. A rawaito cewa ya yi magana ne a yayin taron shugabannin jam'iyyar APC da aka gudanar a jihar Katsina a ranar Asabar, inda ya ce Allah ne kaɗai zai iya gyara wannan ƙasa. Jaridar Font ta rawaito cewa kalaman nasa sun jawo cece-kuce a dandalin sada zumunta, inda 'yan Najeriya da dama suka bayyana ra'ayoyinsu game da matsalolin ƙasar. Jam'iyyar adawa kamar PDP, NNPP da LP sun yi tsokaci kan wannan batu, inda suka bayyana shi a matsayin hujjar gazawar gwamnatin APC. Sakataren yaɗa labaran NNPP Ladipo Johnson ya ce kalaman Buhari sun nuna cewa gwamnatin APC ta kasa sauke nauyin da aka ɗora mata.